Taron Hisba da 'yan fim, Abdallah Amdaz ya jijjiga tebur. An dakatar da Malam Ali shekara 2 daga fitowa a fim. A jiya Litinin aka gudanar tare tattaunawa da aka yi tsakanin 'yan Hisba da 'yan fim, kamar yadda babban kwamandan Hisba ya ba da sanarwa a satin da ya gabata. Sai dai tun kafin taron an dinga samun maganganu na nuna rashin jin daɗi daga wasu daga 'yan fim ɗin. Bisa ga yadda suka ce sun samu saƙon a sama ba ta hanyar rubutacciyar gayyata ba ko ta baka da baka. Wanda suke bayyana hakan tamkar cin fuska ne gare su. Duk da dama daga cikin fitattu da sanannun fuska ba su halarci taron ba, amma wasu tsiraru sun je kuma zaman ya gudana. Kuma babban kwamandan ya gabatar da dalilansa na kiran, wanda nasiha ce da gyara kayanka da kuma neman hanyar da za a kauda yawaitar kwararowar mata da ke zuwa da zummar shiga fim su bige da shashanci, gami da wasu shawarwari don inganta sana'ar tasu ta fuskar addini. Sai dai a yayin da aka ba da damar magana ga 'yan fim ɗin, jarumi kuma mawaƙi Abdallah Amdaz ya yi batutuwa da suka so ran 'yan fim ɗin wanda suka halarci wurin da ma wanda ba su samu halarta ba. Inda ya bayyace irin ta'asar da ake a masana'antar a ƙoƙarinsa na nuna kwamandan aikin fa ba ƙarami ba ne, domin a cewarsa masu kuɗi da shahara a harkar yawancinsu su ne fasikai a ciki, inda ya fito da abubuwa marasa daɗin ji da ya ce suna faruwa a masana'antar. Wasu an saba ji, wasu ko sai a bakinsa a ranar. Ga dai jawabin Amdaz ɗin.
Na tsaya gaba gare ku ne don in girmama takarda da aka aika min jiya ta hannun Aminu Yakasai, wanda har ga Allah idan da kira na farko da aka yi wa umumi na ƙungiya ita ta kira ni, ba lallai ba ne ban amsa. Dalili na ku shine ni duk abin da ya shafi duniyanci ko wani romo na duniya da za a samu ban fiye sa kaina a cikin shi ba. Alhamdulillah, ni dan fim ne. Ina dalilai da suka sa nake yin fim, duk da dalilai na ba lallai ba ne ba su zama karɓaɓɓun dalilai ne a gurin kowa. Amma nakan auna cewa duk wani abu da zan sa kaina a ciki, in yi ƙoƙarin ganin cewa zai amfani ni a rayuwata, zai amfani society ɗina, kuma zai amfani rayuwata ta gobe da take a kaina. Kiran farko da aka ce 'yan fim, idan shugabancin fim ya cika ƙa'idojin da nake gani za a iya gayyata ta in zo, zan zo. Amma idan gayyata ce irin ta siyasa don morewa, don nuna wani abu na siyasa, ni wallahi ba zan zo ba ko gayyatar gwamna ne. To alhamdulillah, na ji daɗi tunda har za a iya gane sunana a cikin dubunnan mutane a aikan takarda mai ɗauke da sunana a kai. To in dai na yarda cewa ina girmama na gaba da ni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu wanda bai girmama manyan mu bai kuma jin tausayin na ƙasa da mu. To ya kamata in dai na yarda da wannan magana, to in amsa wannan gayyata kuma in zo ko da ya kasance ni kaɗai ne. Na farko dai malam da ke gaban mu ni uba ne a gare ni ta wata siga, kuma malami ne. Don haka ya kamata in girmama wannan gayyata in kuma zo in ji dalili. To amma har ga Allah, shi fim ya sha bamban da yadda mutane suke kallon sa. Wayanda suke shigowa cikin harkar fim, mafi aksari wanda suke zuwa dan a ɗauke su harkar fim, mafi yawa daga cikin wanda ma suke ɗaukan nasu suke za su kasa fim ɗin ba su da alaƙa da fim ɗin, ko kuma wayanda su a kankin kansu nema ma suke su samu wayanda za su jagorance su su yi fim ɗin, amma kuma su ne za su yi roman bakan cewa za su taimake su, za su haɗa su da 'yan fim, wanda a kaso 80 na cikin 100, kaso 80 na cikin 100 wallahi ba fim ɗin suke saka su ba, suna koya musu fajirci ne da fasikanci. Haka a cikin 'yan fim ɗin su sun sani, mu mun sani, duk inda gaskiya take gaskiya ce, duk ɗacinta kuma sai an gaya mai ita. Akwai wa'inda daraktocin su suke promoting dukkanin wasu munanan ɗabi'u, har ake ganin wa'inda suke yaƙi da wannan ɗabi'un ma a matsayin ba su waye ba, ba su kai ba, ba su isa ba. Ya isa shaida irin lokacin da wannan gayyata ta fito, da yawa daga cikin 'yan fim ɗin nuna barranta suke yi da lafazan da kai mutum mai cikakken hankali, in dai baka da wani mental conquest a kwakwalwarka, kai ka san maganganun da kake yi kamata yi a je a kai ka turu a auna kanka. Mutumin da ke cewa yana koyar da ɗabi'u kyawawa, ya kamata a gan shi da wannan ɗabi'ar, a gan shi da wannan siffar ta duk inda ya riga ya shiga, insha Allahu ko da za a same shi da wani kuskure, ya kasance kuskure na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Gayyata in dai gyara kake so a matsayin ka na ɗan adam, shi yasa Allah ya bambanta ka da dabba, bai ka da jela da ƙaho ba. Ya kamata sai ka zo ka ji menene dalilin da yasa aka kira ka. Alabashi in zaka surutan ma daga baya sai ka je ka soki burutsun ka saboda ba a dace da abin da kake so.
Take wurin Amdaz ya samu suka daga abokan sana'ar tasa, wasu kuma suka dinga rubuce-rubuce na martani gare shi, Inda har wannan babban producer Alhaji Shishi ya barazanar maka shi a kotu har sai ya fito ya faɗi sunayen ashararan cikin masana'antar tasu domin ya tsame shi daga cikinsu. A martanin babban kwamandan ya tabbatar da babu wanda ya fi ƙarfin doka. An fara ne da bin mataki na shawara kafin daga bisani a shiga mataki na gaba. Game da ƙorafin wasu daga 'yan fim ɗin na rashin gayyatar su ta hanyar da ya dace kuwa, kwamandan ya tabbatar da an bi dukkan matakai, an aika takardar gayyata ga hukumar tace fina-finai. Kuma kafin nan ma sai da ya gayyaci shugaban hukumar ya bayyana masa ƙudurinsu. Kana bayan ya aika takardar gayyatar kafin aka ba da sanarwar yin taron.
Wanda ya kira ni yake cewa shi yasa karatu take yi a jihar nan, amma gashi an zo an kama ta. Na ce kana WhatsApp da wannan lamba? Ya ce eh. Sai na tura masa bidiyonta da shimi da wani ƙato ya rungume ta. Shi ya ce karatu ya kawo ta, ga darasin da ake, ga course ɗin da ake bata. Tun da ya ji wannan bai sake bugo min waya ba, ya shiru. Ni na kiransa ya ki ɗauka. Na ce ya kamata in ka turo yarka karatu ka dinga bibiya, ba fa a cikin jami'a aka same ta ba. Ko su jami'an na kira su jami'an Bayero, nake gaya musu cewa ya kamata da Professor Shamsu na Student Affairs, na ce kamata yi duk ɗalibar da ta zo karatu biyu ke ko wata jami'a ya zama a yi ƙoƙari duk su koma cikin jami'ar. In ma jami'an ba ta da kuɗin da za ta iya musu hostel a ciki, akwai fili, ta nemi masu kuɗi zo su saka jari. Su saka jari a hostel a cikin jami'a ya zama ƙarƙashin kulawarsu ne. Amma wani agent ya samar da wani ya samar da gida ya ba agent. A cikin unguwannin nan Ɗanbare da sauran gurare an yi hostel. Hostel ɗin nan an ba agent. Da mace ta zo baya ƙoƙarin ya gane cewa wannan ɗaliba ce ko ba ɗaliba ba ne, sai ka tara wani gida tare da wasu sun gama jami'an ma a nan Kano suke zama. Wasu kuma sun zo ne da nufin karuwanci sun zauna, wasu da nufin ɗalibta sun haɗu a gida ɗaya. Kuma maza na shiga ana baɗala. In ka zo yin operation sai ka tsaya, wannan ke kina da abin nan wuce, ke ba ke, ke ba ke, sai an zo nan. In an zo nan ne za a tantance a ga waye ke da laifi, waye ba shi da laifi. So da haka waɗannan abubuwa da kuka ga muna yin su, duk muna yin su akan ilimi, ko muna yin su akan doka, ko muna yin su akan tsari. Kuma sannan mafi yawa sukan yi magana ba tare da sun tuntuɓi ɓangaren mu sun ji namu hujjojin da dalilin ba, wanda ba daidai ba ne ka ji ɓangare ɗaya ka ɗauki mataki ba tare da ka ji ɗayan ba. Sannan kafin mu gayyace ku sai da na kira Abba Al-Mustapha na hukumar tace fina-finai, ni da shi ba sa wani ne ya kira shi ba. Na ce masa muna so mu gayyaci 'yan Kannywood. Tunda mu san ƙungiyoyinku guda nawa ne, a ina suke zaune, ya tsare-tsaren ku yake ba. Shi da yake da wannan hukuma shi ya san ku, shi ya san tsare-tsare. Sai ce abin da za ku rubuto mana takarda kuna gayyatar su, mu kuma sai mu haɗa da tamu takarda sai mu kai musu. Kuma na kira Dax na sa ya rubuta takarda aka kai masa, kuma ya rasibin ya sa hannu, sun yi rasibin ɗin takarda. Ba abin da za mu ɗauka, an riga an kai muku takarda, kun riga a awareness kuna da masaniya. Kuma da mataki na biyu da muke, idan mun aika takarda sai kuma mu sanar wa public, jama'a su san me za mu yi wannan satin. Tunda duk sati sai mun yi wani operation, ko operation na kame, ko na shawara, ko na nasiha. Tunda muka fara wannan operation kau da baɗala, duk sati akwai abin da za mu yi. To sai muka ce wannan satin muna sanar da jama'a za mu gana ne da ku. Wasu daga cikin ku ba su tuntuɓe mu ba, ba su tuntuɓi Abba Al-Mustapha sun ji mun aika takarda ba, suka shiga suka fara surutu cewa an musu gayyata wacce bata dace ba. Kun ga irin waɗannan abubuwa, in ka ji abu sai ka tuntuɓa, ko ka tuntuɓi ƙungiyarka, ko ka tuntuɓi jama'a, ka ji me ake ciki. So ba mun gayyato ku ba ne don mu ce ku yi fim ko kar ku yi fim, ko ya kamata ko a tace wannan fim ko a hana yin wannan fim. Kawai abin nan guda uku su ne dalilin gayyata ku. Na farko, yaran da suke kwararowa da sunan za su shiga fim, suna nan sun yi dandazo, sun yi cibiya a jihar Kano, za mu fara operation akan wannan. Kuma muka zo operation ɗin nan, tunda mun sanar da ku, in kuka ba mu haɗin kai kuna kawo mana yaran nan, ba sai mun je inda kuke mun yi operation ba. Ku da kanku kun taimaka mana, ga wata yarinya ta zo ba mu santa ba, daga Kamaru, daga Benin, daga Togo, ki je hukumar Hisba, babu, tunda kun ce sai an nemi izinin iyaye, sai an yi takarda, sai an yi kaza. Wasu in ba su ɗauke su ba, to daga nan ne suke kama ɗaki, sai kaga sun shiga kuma wata harka ba daidai ba, kuma da sunan za su shiga fim suke shigowa. To kun ga ashe akwai buƙatar mu nemi haɗin kanku, mu nemi taimakonku, mu nemi mu aiki tare da ku domin mu tsaftace jihar Kano daga waɗannan mutane da suke ta kwararo mana, wanda mu san daga inda suke ba, sai an kama su ce ga abin da ya kawo su, kuma kun sani. Sannan abu na biyu, kamar yadda na faɗa, wasu lafuza da wasu ayyuka da suke fitowa a cikin fim da Daraktocin nan ku ba mu haɗin kai cewa bayan an yi fim, duk da hukumar tace fina-finai za ta iya ƙoƙarinta, amma ya kamata a ce akwai wakilin Hizba wanda shi ma zai duba wasu kalmomi. Wani zai fito a liman ne, wani za a ce ya ja aya, wani za a ce ya karanta hadisi ya fassara. Idan ba a samu wanda ya san hadisin da yadda za a fassara shi ba, sai ku ga an fassara ba daidai ba. Wata ran kuma za a fito da, akwai fim ɗin da na taɓa kira wanda suka shirya, an fito da wani mutum Mahmud, amma yana ta baɗala. Mahmud sunan manzo Allah ne, kuma an sa mutum yana baɗala. Na ce to ku canza sunan. Wanda yake ɗaukan nauyin ake sa tashar, na kira shi, wani alhaji ne babban mai arziki, na ce dakatar da ɗaukan wannan fim ɗin da yake ake sawa, ga wata baɗala mun gani a ciki. Aka haɗa da wanda suka shirya fim ɗin, na ce yanzu dole ne ku yi ƙoƙari ku canza wannan sunan, ko ku ce wancan ya mutu sai ku canza wani, ko ku ce a yanzu an canza masa suna, amma Mahmud sunan manzo Allah, mutum yana baɗala ana sa masa sunan annabi, mu a gurin wannan ba daidai ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna nan, wata ranka ga wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba. Kamata ya ce akwai wanda in aya ce a nemi wanda ya sani a ja ayar daidai, ko kuma a ce wani ya yi fatawa, fatawan ma sai ka ji ta ba irin ta musulunci ba, kuma a cikin fim za ta fito, wanda ganin zai ɗauka sai je ya aiki da ita. To kun ga irin waɗannan abubuwa muke so mu haɗu da ku mu gyara, kuma ba nufin ko a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a tozarta wani. Muna da hankali, muna da ilimin sa abin da muke yi. So muke mu haɗu da ku a gyara, kuma gyaran nan ya zama dole. Kuma kun san akwai matsala ɗin, ko ban faɗa ba. To wannan matsala muke so mu tare da ku a gyara. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu dace.
A yayin da ake wannan kuma, a jiya sai aka ji wata sanarwa ta bakin shugaban hukumar tace fina-finan cewa an dakatar da wannan jarumin Abdul Sahir da aka fi sani da Malam Ali na shirin Kwana 90 bisa wasu kalamai da ya a shafukan sada zumunta, wanda kuma an nemi da ya zo hukumar ta tace fina-finai amma kuma bai amsa gayyata ba.
Bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, a hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Wannan hukuma tamu mai albarka, hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyin 'yan fim wanda suka haɗa da ƙungiyoyin jaruman masu fitowa a cikin fina-finai na Hausa, sannan kuma da wasu ƙungiyoyin, sannan da malamai da kuma ɗaiɗaikun mutane wanda suke cikin jihar Kano. Wannan ƙorafi akan wani faifan bidiyo da yake yawo na wani jarumi mai fitowa a cikin fina-finai na Kannywood mai suna Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali. Wannan bidiyo da ya saki bidiyo ne na batsa, bidiyo ne na cin mutunci da cin zarafi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda wannan hukuma ba za ta taɓa yadda da faruwar irin waɗannan bidiyo ba, wanda babbar doka daga cikin ma sahalewar da wannan hukuma take yi wa duk wani jarumi ko mai fitowa a fim shine kula da kafofin yaɗa labarai, kada na zumunta, kada ka je ka dinga misusing ɗin shi. Bayan ƙorafe-ƙorafen nan da muka dubi bidiyo ɗin, mun gayyace shi, mun ba shi lokaci yau ƙarfe 10 na safe domin ya zo ya amsa tuhume-tuhume kuma ya kare kansa, wanda har yanzu da nake muku magana ƙarfe 5 da wani abu bai zo ba, ba mu ji daga gare shi ba, bai waya ba, bai kuma turo ba. Wannan shi ya ƙara tabbatar mana da cewar ya yi ne domin ya ci zarafin al'ummar jihar Kano da kuma musulunci baki ɗaya. Haka ne, bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, a hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Bayan wannan kuma muna kira da dukkan kafofin yaɗa labarai da duk wata tasha da take nuna wani abu na harkar fina-finai da kada su yi mu'amala da shi ko da ta hira ce a wannan kafofin har sai bayan wannan wa'adi na shekara 2.
Sannan kuma muna kira ga abokan sana'a, musamman masu shirya fina-finai na Kannywood wanda suka yi aiki da Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali, da su kawo duk fina-finan da suka yi da shi a cikin sati 2 domin a duba musu. Daga sati 2 da ya wuce ba za mu sake karɓar wani fim wanda akwai wannan jarumin a ciki ba domin mu tace. Kaga kenan ka yi asara. Wannan hukuma ta ba da sati 2 domin duk wani wanda wani darakta ko producer da yake da aiki da shi ya kawo shi hukuma wannan shi fim domin a tace shi. Da wannan nake cewa wannan hukuma ta dakatar da wannan jarumi bisa samunsa da laifuffuka da ƙorafe-ƙorafe da ƙungiyoyi na harkar fim da jarumai suka turo mana da laifi, kuma mun dakatar da shi har tsawon shekara 2 daga fitowa ko kuma mu'amala da harka ta Kannywood.
Sai dai a cewar shi Malam Ali, wannan dakatarwa ba a yi masa adalci ba, domin ba shi da lafiya, kuma ya ƙoƙarin kira ya ba da uzurinsa na rashin zuwa. Game da bidiyon kuma da ake magana, Malam Ali ya ce ya yi sane don faɗakarwa, ba wai don wata manufa ba. Sai aka yanke inda za a fahimci faɗakarwa yake, aka dinga yaɗawa.
To akan maganar a ce wai an dakatar da ni daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a tsawon shekara 2, wannan wani abu ne wanda zan iya cewa ban san me yasa su shugabannin suka yanke wannan hukunci ba, ba tare da sun yi zazzarfan tunani ko kuma zazzarfan bincike ba. Because magana ake yi akan cewa bidiyo da na yi kwanaki da na yi posting a TikTok ɗina, nake jawo hankalin mata waɗanda suke yin shiga ta banza a TikTok, suna raye-raye suna matsa jikinsu. Na ɗan haɗa ƙwarya-ƙwaryar drama, na kirawo wannan wadda aka ji muryarta a bidiyon nan, ƙanwata ce, cikin mu ɗaya da ita. Na faɗa mata cewa zan kira waki mi ɗan yi drama, zan nuna cewa kamar ke budurwata ce, mun yi soyayya, na miki alkawarin aure, kuma daga baya wani abu ya zo shiga tsakanin ni da ke, zan zo ba zan zaki ce zan yaudare ki, zan nuna cewa ke ba in mutunci ba ce. In aka saurari bidiyo na, aka kalli bidiyo na, minti 3 ne da sakan 18 bidiyo na. A ƙarshen bidiyon har karatun malami na saka a ciki, saboda in ƙara nuna wa mata faɗakarwa nake, in kuma ƙara nuna wa duniya cewa faɗakarwa nake. Kuma a ƙasan caption ɗina sai da na nuna ce da na faɗi cewa wannan bidiyon da na yi na faɗakarwa ne, a kalle shi har ƙarshe da wa'azantarwa. Sai da na rubuta a jikin caption ɗina da na yi kafin na posting ɗin bidiyon nan. Amma mutane wasu suka yi suna yankewa har abu ya zo ya zama wani iri. Su kuma hukumar tace fina-finai ta zo ta kirawo ni, da ta kira ni ta ce tana son ganin ranar Litinin. Na ce to Allah ya kai mu. Na kirawo su jiya kenan ranar Lahadi, na ce musu ƙarfe nawa zan zo, suka ce min ƙarfe 10 na safe. To dama na ɗan yi rashin lafiya kwanaki, da na zo gida ƙarfe 12 na dare ko ina ji haka bai kai ba, jikina ya tashi, aka ɗauke ni ranga-ranga aka kai na asibiti. Da aka kai na asibiti a can na kwana. Washe gari da sassafe na kira wanda ya kira ni ya ce ana gayyata ta. Na kira shi har sau uku, ba ma ni na kira shi ba, mahaifiyata ta kirawo shi. Da ta kirawo shi daga baya matata ma na sa ta kirawo, saboda ba zan ma iya yin waya ba. Da wayata aka kira shi bai ɗaga ba, saboda in ba su uzurin kan cewa ba zan samu damar zuwa ba, bai ɗauki waya ba kuma bai kira ni ba. Tun kafin lokacin da aka ce ƙarfe 7 da wani abu na kira su in gaya musu a meeting ɗin da aka sa ƙarfe 10, na kira ƙarfe 7. Kaga na kirawo ahead of time saboda kar ma a zo a ce na yi disappointing nasu ban zo wajen wannan zama ba. So daga baya kawai sai na ga ana ta sanarwa cewa wai an dakatar da ni daga masana'antar Kannywood. So shi kuma wanda ma ya kira ni yake gaya min cewa ana gayyata ta, da muka waya da shi bayan ganin wannan sanarwa cewa an dakatar da ni, nake tambayar shi wai shin wai ya ga bidiyon da na yi? Sai ya ce min shi bai ma ga bidiyon ba. To kaga kenan wasu a cikin su da suka yanke hukuncin kenan ma sun yi hukunci a bisa rashin sani kenan, ko kuma ban san menene da yake faruwa ba. Saboda haka magana gaskiya ni dai a wannan shine abin da ya faru. Kuma duk wanda yake son ganin wannan bidiyo da na yi na wannan faɗakarwa yana nan a page ina na TikTok. Na yi pinning ɗin shi, ban ma goge shi ba kuma ba zan goge ba. Yauwa, yana nan, duk wanda yake so ya gani zai iya zuwa ya je ya gani, ya saurari bidiyon, ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Mutum kuma zai gane saƙon da nake so na isar a wannan bidiyon.
Na riga na san ki a matsayinki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai baki da wata rana da zaki min yanzu kuma.
Kin nuna min ke ba 'yan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta, kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin son ki nake da gaskiya? Wallahi ba son ki nake ba. Buƙata ta ce ta kawo ni, kuma na riga na biya buƙata ta. Saboda haka ki ƙara kira na waya. In ki ƙara kira na waya, sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunanin zan miki a rayuwarki ba. Na gaya miki, ƙaramar iska ce ke. Ballaga za ta ba san ciwon kanta ba. Ke riga kin bani kanki, me kuma wani mutuncin ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Wani mutunci ya rage miki? 'Yan rainin wayo.
Haba, haba Sahir, haba Sahir, ya za ka yi min haka? Na yarda da kai, na baka kaina. Ya za ka yi min haka, Sahir? Ka nuna min duk duniya ba wacce kake so kamar ni. Ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka, Sahir? Na baka kaina, ka san ni ya mace, na duk inda ka gayyace ni ina zuwa in same ka. Ya za ka yi min haka?
To ke yanzu in tambaye ki. Okay, kin bani kanki, na nuna miki ke kina da mutunci a gona a baya. To ke dan Allah dan Annabi, in na ce miki ke kina da mutunci ma sai ki yadda? Kin ga a TikTok na ganki kina rawar rashin mutunci, kina saɗawa mun kaya, kina zubar da mutuncin kanki. Na biyo ki DM, muka yi magana, muka saba, muka je muka yi abin da za mu duk hotel hotel ɗin garin nan ba wanda ba mu je ba. Kuma ki tunanin cewa wai dan na ce kina da mutunci ko ina son ki, ba magana so, a ina nake son ki? Kin ga wallahi ba zan aure ki ba, magana gaskiya. Abin da ya haɗa mu a waje mun yi yauwa. Na san ki ya mace, magana ta riga ta ƙare. Kin karɓi kuɗi na, ni ma na samu na biya buƙata na, saboda kaci ƙara kira na a waya. Zan je in samu ƴan mutunci wata san abin take yi, wadda ba ta kula mata, ba ta raye-raye a TikTok, ba ta zubar da mutuncin kanta, ba ta sa mun kaya. Amma ke ya zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? A ina zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? Ke a ce ke uwa ƴaƴana ce, ai wallahi abin kunya ne ma in kai ki a ce ke sarka gidan mu, wallahi abin kunya ne a guri na. Allah ya kiyaye, kaci ƙara kira na, na gaya miki. Sha sha sha, ba san abin take ba. Aba, hauka nake yi? Kina can kina raye-rayen rawan TikTok ɗin, zan aure ki kina taɗawa mun kaya. Allah ya kiyaye, Allah ya sittara. Wallahi ba zan iya ba. Wallahi. Hello? Baby, baby, ya ake kwana biyu na kika shiga ne? Wallahi in gaya miki ina nan, ya za a yi mu haɗu ne yau a je a ɗan wata, ya ɗan shana, a ɗan ji daɗi. A na kama ɗaki, akwai hotel yana nan na kama shi. Dama na ce bari in kira ki in ji inda kike sai mu haɗu ko? To shikenan baby, I love you, sai mun haɗu. Baby, baby, babbar yarinya. Da haka zan taya muku shashashe mahaukata. Ina nan na ajiye da zan aura, ‘yan mutunci, ‘yan daraja. Duk haka zan dinga bin ku ɗaya bayan ɗaya. Kina jin kike wata babbar yarinya ce, kina rawar TikTok. Shashashe kawai.
Masoyi maganan aure yake yi. Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke. Damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa.
A ƙarshe ma dai, Malam Ali ya kai kokensa ga gwamnan kan wannan dakatarwa da aka yi masa, wanda ya ce ta hanyar yake ciyar da 'ya'yansa, wanda a cewarsa tunda shi gwamnan uba ne, 'ya'yansa sun zama jikokinsa kenan. Don haka zai kai wa gwamnan 'ya'yan ya ci gaba da kulan masa da su, tunda shi yanzu ba shi da sana'a.
Assalamu alaikum. Wannan sako ne zan tura shi kai tsaye zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, babu wani mahaluki mai hankali wanda zai so ya ga 'yarsa, matarsa, ƙanwarsa ko kuma yayarsa suna rawar zubar da mutunci, suna sa ɗamammun kaya a kafafen sada zumunta, musamman kafa ta TikTok. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wannan dalilin ya sanya nake amfani da hanyoyi daban-daban wajen ganin cewa na janyo hankalin matasanmu da ni kaina, musamman 'ya'ya mata da aka san su da kana alkunya da kuma kamun kai. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ina tura saƙonnina ba tare da cin mutunci ga addini na ko kuma jihar Kano ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, a matsayinka na uba kuma shugaba a jihar Kano, ina so na yi amfani da wannan damar na faɗa maka cewa an dakatar da ni daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood har tsawon shekara 2 ba bisa ƙa'ida ba. An yanke wannan ɗanyen hukunci ne biyo bayan sakin faifan bidiyo da na yi inda nake janyo hankalin matasa, musamman 'ya'ya mata, domin ganin cewa sun kame kansu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, wato al'ummar jihar Kano sun yadda cewa ka mai da hankali ka cokan wajen ganin cewa al'ummar jihar Kano sun samu aikin yi, lafiya da ilimi ingantacce a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Amma kuma a matsayina na ɗanka, ya mai girma gwamnan jihar Kano, an yanke min ɗanyen hukunci Wanda ban cancance shi ba ko kusa ko alama, ba tare da an zauna da ni an ji daga gare ni ba, ba tare da an yi min uzuri ba, ba tare da kuma an yi zurfaffen bincike ba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano muna kyautata maka zato ƙwarai da gaske akan cewa kai shugaba ne mai adalci kuma wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma ka yi mana alkawari al'ummar jihar Kano kan cewa za a kula da ci gabanmu da lafiyarmu da iliminmu da na 'ya'yanmu, sannan kuma ba za ka nuna wariya akan kowane mutum da yake faɗin jihar Kano ba. Tunda an riga an dakatar da ni har tsawon shekara 2, daman wannan masana'anta da aka dakatar da ni daga ita, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da ita ko kuma tana ɗaya ga abin da nake amfani wajen kula da jikokinka gasa a hannuna, cinsu, lafiyarsu, karatunsu da tufafinsu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, tunda an dakatar da ni daga wannan masana'anta har tsawon shekara 2, zan kawo maka jikokinka, ka kula da su tunda kai uba ne gare ni. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ban da wata hanya da zan samu wasu kuɗaɗe ko kuma wani aiki a yanzu da zan kula da waɗannan jikoki naka. Domin haka zan kawo maka su, na san cewa kai uba ne mai adalci, na tabbatar za ka kula min da su. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, sannan zan so in ƙara amfani da wannan damar domin na faɗa maka cewa ka ƙara samun wani ɗan zaman banza a jihar ka ta Kano, domin an dakatar da ni har tsawon shekara 2. Na gode ƙwarai da gaske ya mai girma gwamnan jihar Kano da bani lokaci da kai da kuma sauraron ƙorafi na da kai. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya ƙara hajiya lafiya. Allah Ubangiji albarkaci al'ummar jihar Kano da jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Sahir.